Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Hidaya kashi na 10, wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Wata baiwar Allah ce ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Momi ce zaune falon Hajiya Sadiya ta yi tagumi. Hajiya Sadiya ta ce, "Anya kina ganin ba za a zarge ki ba Maryam, hakan ya yi wuri ai wallahi. Ki bari kawai mu lallaɓa a yi komai a nutse. Ki koma ɗakinki. Kin ga ina idan kina gidanki ko ma me ya faru babu wanda zai zarge ki, babu wanda zai kawo ki a rai. Amma yanzu fa, ai ɗaure kanki kawai zaki yi, barin mijinki barista, kishiyarki ma barista." Momi ta ce, "Ni ma wallahi tunanin da nake kenan, gaskiya kika faɗa. Bari a share wannan batun yanzu kawai." Hajiya Sadiya ta ce, "Yauwa, yanzu kina koma nuna za ki yi kin fi kowa santa ma a gidan. Ki iya bakin ƙoƙarinki ki danne komai a ƙasan zuciyanki. Ita kanta kishiyar taki ki ɗan fara sake mata, kuna gaisawa yanda babu wanda zai samu damar zarganki nan gaba. Karatu kuma ki ta tausasa shirin ya yi mata. Yaranki duk ki sa su dinga shiga gun kishiyar taki su dinga jan makauniyar a jiki. Wallahi duk kika bi shawara ta komai zai zo mana da sauƙi Maryam." Momi ta ce, "Kai da kai gaskiya dai ba dai zan iya wannan abun ba Sadiya. Amma duk da haka dai maganar ki ita ce akan hanya. Na gode aminiyar ƙwarai, Allah ya bar zumunci. Amma ita wannan tsohuwar kuma ya kike ganin zan yi da ita in wuce takaicin annamimancin da ta min?" Dariya Hajiya Sadiya ta yi ta ce, "Kewa ke sa wannan taɓaɓɓiyar a lissafi, ba fa isasshen kwakwaran lafiya gare ta ba, ke kin sani. Yanzu dai mu yi concentrating akan abin da yake gabanmu, ki ajiye batun wannan tsohuwar." Momi ta ce, "To shi kenan, yanzu dai bari in je gida wajen Salima in ji ita kuma ya ake ciki. Ɗazu na kira ta ta ce da yamma za ta koma gida, bari in je in dawo." Da haka suka yi sallama Momi ta bar gidan Hajiya Sadiya. Bayan Isha Shirin ya shigo falon kaka da sallama, kaka da ke zaune ta sa TV a gaba, wai tana kallo ta ce, "Ni dai na zata ka wuce, ka ma ci abinci kuwa ko ba su ga damar baka ba mutanen gida?" Ya zauna saman kujera ya ce, "Ba na gidan, yanzu na dawo, ina su Khadija?" Kaka ta ce, "Waye kuma su Khadija? Tun ƙarfe 6 suka wuce kamar ana tsungulun ai, kuma uwar ce ta koya musu idan sun zo kar su daɗe. Wannan yarinya Hidaya take kowa kaɗai ce kwance tana bacci a ɗaki. To ni ba tafiye min su ba ma dan Allah na tuba." Bai tanka mata ba, bayan wani lokaci ya ce, "To ki taso ta mu wuce." Kaka ta juyo da sauri ta ce, "In taso ta kuma? Nan ɗin ma ai da can gidan naku ba duk ɗaya ba ne, ni ba zan taso ta ba. Ko kuma me za ta muku idan ta je can gidan, babban da ma wahalar da ita da kuke?" Ya ce, "Abba bai ce in bar ta a nan ba." Kaka ta ce, "To dama ya za a yi ya ce a bar ta a nan cinye ta gani maiya, sai ka shiga ka ɗauko ta ko ce ku bani waje. Idan haka ne ma kar a sake kawo min ita ko na ce a kawo ta. Baka ga ba ma har kitso sai da na yi mata, na wanke mata hijabi da ta ɓata da lemon da wannan mutumin Sudais ya bata, shi kuma wahalalle da shi. Ita kuma wannan sabuwar matar ta rantse ba za ta daina sa mata kayan shego ba, har na ce zan ba da kuɗi a sayo atamfa 'yan dubu-dubu a ɗinka mata, to ba ruwana ni na ma fasa." Miƙewa Shirin ya shiga ɗakin kwance da Hidaya a tsakiyar gadon kaka tana bacci, manyan kalaban da kaka ta yi mata ya rufe fuskarta. Ya ƙarasa bakin gadon yana kallon ta, kafarta ya buge amma bata ko motsa ba.
Ya sake buge kafar, ta juyo ta buɗe idanuwanta da suka kumbura a hankali. Kana ganin ta kasan ta ci kuka. Ya ce, "Sako kar wuce barki." Jin muryarsa ta fara sakowa tana lalube ta miƙe tsaye, kama ta yayi tana bin sa kamar za ta faɗi. Suka fita a ɗakin. Ya ɗau makullin motarsa saman kujera ya ce, "Sai da safe." Kaka ta masa banza ita a dole wai an tafi da Hidaya. Daidai bakin ƙofa ya ji an wurgo masa ba kai, ya juya ya ga hijab ɗin Hidaya ne ta jefo mishi. Ya riƙe hijab ɗin ya ficewarsa ya kulle mata ƙofarta. A kusa da motarsa ya sake hannun Hidaya bayan ya buɗe motar. Ita dai tana tsaye sai bin inda ta ji motsi take da ido. Ya ce, "Ba za ki shiga ba sai na wuce na barki?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "To ai ba na gani, kar ka wuce dan Allah." Ya ce, "Za ki kwana a nan kuwa idan ni zan saka ki a cikin motar." Da sauri ta fara taɓa motar ta ce, "A'a please." Ta laluba jin motar a buɗe ta shiga. Kulle motar ya zaga zai shiga side ɗin direba sai ga Sudais. Ya jira har ya ƙaraso. Sudais ya ce, "Ina Hidaya fa?" Ba tare da Shirin ya kalle shi ba ya ce, "Tana wajen kaka, sai da safe." Sudais ya ce, "Okay, a nan za ta kwana?" Shirin ya ce, "Eh." Sudais ya ce, "To shikenan, sai da safe." Ya ce, "Allah ya kai mu." Daga haka ya shiga motar sai ya riba Sudais ya koma ciki. Shirin na isa gida ya fakin a parking space ya fito ya buɗe back seat. Kwance ya ganta ta koma bacci. Buɗe gate da aka yi ne yasa ya juya. Ya ga Abba ne ya shigo gate ɗin daga masallaci. Tashin ta ya shiga ya ce, "Sakko mu shiga ciki, mun da gida." Bai jira ta ce komai bai sako da ita ya kama hannunta ya nufi ƙofar shiga gidan yana tafiya a hankali. Mami na kallon Hidaya da ke zaune saman kujera ta ce, "To shine yake kuka?" Hidaya cikin rawar murya ta ce, "Da zafi ta mun fa, kaina yana ta min ciwo yanzu." Mami ta ce, "To ya haƙuri, zai daina my dear." Abba ne ya buɗe ƙofar falon Mami ya shigo. Mami na kallon shi ta ce, "Welcome." Ya ce, "Thank you. Sai yanzu suka dawo?" Ta ce, "Eh, gashi kaka ta yi mata kitso ma." Abba na kallon idon Hidaya ya ce, "Me ya faru da idanuwanta?" Mami ta yi dariya ta ce, "Kukan kitso mana." Hidaya ta fara shishika ta ce, "Abba, da zafi fa ta yi min kitsa." Abba ya ce, "Zafi kuma?" Ta gyaɗa mishi kai ya ce, "To a kwance?" Mami ta ce, "A kwance kuma, nan da gobe fa zai daina zafin." Abba ya ce, "No, kawai a kwance gaskiya. Wannan kitson ai an ɗaure shi da yawa, kar ya ja mata matsala. Ki kalli Farabiya, har yanzu ba ta kitso a gidan nan saboda irin haka." Mami ta ce, "Ikon Allah." Abba ya fita don ɗaukan wayarsa da ke ringing. Mami na kallon Hidaya ta ce, "To ba za a kwance ba, mu ce ki kwanta. Kin dai ci abinci ko?" Hankali Hidaya ta gyaɗa mata kai. Mami ta kama hannunta ta wuce da ita bedroom. Ko da ta fito a falonta ta tadda su Khadija da Rabi'a a zaune, kana ganin su kasan Abba ne ya saka su shigowa. Duk suka gaishe ta, ta amsa ta ce, "Kun ne ba abinci a kicin?" Khadija ta ce, "Mun ci." Ranar da ya ɗiga ɓangaren Mami suka kwana. Da asuba Shirin na dawowa masallaci ya tafi fat ɗin Mami. A hankali ya ƙwanƙwasa ƙofar, Rabia ta buɗe ta ce, "Ina kwana?" Ya ce, "Lafiya lau, ina wannan yarinyar take?" Ta ɗan turo baki ta ce, "Makauniya, tana can ɗaki." Ya ce, "Fito min da ita." Juyawa ta ta koma. Mami na kallon Rabia ta ce, "Waye?" Rabia ta ce, "Yaya Shirin ne ya ce wayin taho da ita." Mami ta ce ba ta jin daɗi. Mami ta ce ba ta jin daɗi, sai gobe. Rabia ta juya ta koma ta gaya ma Shirin. Wani ajiyar zuciya ya sauke ya juya ya wuce fat ɗin shi. Da safe misalin ƙarfe 11 bana zaune a falon sa da Junaid, kasancewar ranar Lahadi ce. Abba ya miƙa ma Junaid takardun hannunsa, ya amsa yana dubawa. Abba ya ce, "Asibitin Maka aka yi duka wannan ai." Junaid na ci gaba da duban takardun gaba ɗaya ya ce, "A Kano kenan?" Abba ya ce, "Eh." Junaid ya ce, "Okay." Shirin ne ya shigo falon da sallama ya kulle ƙofar. Tun da ya shiga ɗakin sa da asuba sai a lokacin ya fito ya zauna nan ƙasa ya gaida Abba, sannan suka gaisa da Junaid. Abba na kallon Junaid duk hankalinsa na kan takardun ya ce, "So zan baka kuɗi ka siyo eye drops da aka yi prescribing before ai mata operation ɗin." Junaid ya ce, "Amma ba yanzu aka sa za a yi operation ɗin ba, Abba." Abba ya ce, "Eh, ba yanzu ba, amma lokacin zai zo insha Allah."
Ta gefen ido Shiram ya kalli Junaid ya ɗauke kai. Junaid ya ce, "To Allah ya kai mu." Abba ya ce, "Yanzu pharmacy ɗin za a samu maganin, sai ka duba, sai ka mun text ka na ji kuɗin maganin." Junaid ya ɗan yi murmushi ya miƙe ya ce, "Insha Allah Abba, zan wuce, sai an jima." Abba ya ce, "Allah ya kai mu." Sallama ya ma Shiram sannan ya fita. Hidaya na kicin tare da mami da ke gaya ma mai aikin gidan ta dafa musu lunch. Ko da wasa ba ta yarda ta bar Hidaya tare da Sirabi'a kawai ba, jin an buɗe ƙofar Abba ta fito daga kicin. Junaid ya ce, "Zan tafi mami, sai an jima." Hidaya da ke makale da mami jin muryarsa da sauri ta ce, "Mami, zan bi shi please." Junaid na kallon ta ya ce, "Ba za a je da ke ba." Ta wani murguɗa baki ta ce, "Kar a je ɗin." Gyaɗa kai ya juya ya nufi ƙofa ya fita. A hankali Hidaya ta ce, "Mami, wucewa yayi?" Mami ta murmushi ta ce, "Eh." Hidaya ta marairaice ta ce, "Shi ma dai kar ya zama mugu kamar wancan." A kunnen Shiram da ya fito falon abbansa shi ma mami ta ce, "Waye kuma?" Hidaya ta ce, "Wannan da ya tafi da ni a mota jiya mana. Wannan da Abba ya ce ya yi min karatu, ni ban san sunan shi ba, kawai na san shi mugu ne." A hankali Shiram da ke jin duk abin da take cewa ke tafiya zuwa ɗakin shi. Mami ta ce, "To kansa ya yi ma mugunta ai ba ke ba." Hidaya ta ce, "A'a, ni yake yi ma ba kan shi ba." Mami ta kama hannunta suka bar wajen. Ranar daidai yamma mami tana main falo tana danna wayarta tare da Hidaya da Sarabi'a da suka dawo a Islamiyya. Aka buɗe falon ƙofar falon. Mami ce ta shigo da sallama sakale da handbag ɗinta su Khadija suka tafi da gudu cike da murnar ganinta suka rungume ta. Mami ta shigo falon tana murmushi ta ce ma mami, "Sannunku da gida." Da farko dai mami bata yarda da ita take ba, sai da ta kalle ta ta ga ita take kallo ta ce, "Yauwa, sannu da zuwa." Mami ta ce, "Da Allah akwai 500 wajenki? Zan ba ɗan sahu, wai ba shi da canjin 1000." Mami ta ce, "Okay. Rabia shiga bedroom, gaban miro akwai kuɗi, ki ɗauko." Rabia ta tafi zuwa ɓangaren mami. Mami ta ce, "Banda ma yanzu 'yan sahun sun zama abin da suka zama, nan da nan da marafa wai 500." Mami ta ce, "To Allah ya rufa asiri." Mami ta taɓa baki ta ce, "Amin dai." Rabia ta fito ta fika mami 500 ɗin. Mami ta ce, "A'a, kai masa, ni bari in shiga ciki, duk na gaji wallahi." Daga haka ta wuce ɓangaren ta. Khadija ta bi ta da sauri. Mami ta ɗan yi wani ɓoyayyen murmushi ta ci gaba da danna wayarta. Junaid na tsaye. Junaid shi kuma na tsaye a gaban babban famasi bayan ya ba su takardar maganin da yake nema. Famasi uku yana zuwa sai su ce babu eye drop ɗin. Amma wannan na hudun ne ya ci sa'a an samu. Wani mutumi ne tsaya gefen shi cikin shiga ta alfarma ya siyi magunguna, shi ma ana masa packaging ɗinsu, da yake famasi ɗin yawanci duk manyan mutane ke zuwa. Daga gefen mutumin kuma wata matashiyar mata ce sanye da hijabiyar ƙasa wacce ba za ta wuce shekaru 38 ba. Mutumin ya amshi maganin kenan matar ta yanke jiki ta faɗi nan ƙasa, wanda hakan ya jawo hankalin mutanen wajen. Mutumin wanda da alamar mijinta ne durkusa da sauri ya riko ta. Junaid ya duka shi ma yana mata sannu cike da tausayinta. Ledar hannun mutumin Junaid ya amsa, mutumin ya ɗaga ta suka fita a famasi ɗin, mutane na mata sannu. Junaid ya bi bayan su har zuwa gun wani lafiyayyen mota. Sai bayan da mutumin ya taimaka mata ta shiga motar sannan Junaid ya mika masa magungunan da ke hannunsa ya ce, "Allah ya sauwaƙe." Mutumin ya yi murmushi ya ce, "Amin, mun gode, thank you very much." Junaid ya mayar masa da murmushin ya ce, "No thanks, amma ku yi ƙoƙarin wucewa asibiti daga nan kamar ba ta da lafiya." Mutumin ya ce, "Insha Allah, na gode." Junaid ya ce, "You are welcome, sir." Daga haka ya juya ya koma cikin pharmacy ɗin don biyan kuɗin eye drop ɗin da ya siya. Waya ya gani kwance a ƙasa daga inda matar ta faɗi, ya duka ya ɗau wayar ya sake fita da sauri, amma har motar su ya bar harabar pharmacy ɗin. Juya ya koma ciki riƙe da wayar sai juya ya koma ciki riƙe da wayar a hannunsa. Sai da magariba Junaid ya isa gidan Abba da eye drop ɗin Hidaya. Momi da ke zaune a falo ya gaisar da ladabi, ta amsa da fara'a ta ce, "Sannu da zuwa." Ya zauna nan falo ya ce, "Ya gida?" Ta ce, "Alhamdulillah, ya suna naka kuwa?" Ya kalle ta ya ce, "Junaid." Ta ce, "Masha Allah, ka shiga, tana can ciki." Da kuma Da kuwa nan take zaune, ta ce bari ta je ta yi sallah. Junaid ya miƙe ya ce to. Da salama ya buɗe ƙofar falon mami, ya ga Hidaya kaɗai zaune tana cin apple da aka yayyanka mata a plate. Ɗauke plate ɗin ya yi a hankali bayan ta cinye na hannunta, za ta ɗau wani ta juyan. Ta gama lalubanta amma babu alamar plate. A hankali ta dinga bin falon da kallo kamar za ta yi kuka, ta ce, "Na san kai ne." Ya ja hancinta ya ajiye mata plate ɗin, sannan ya zauna saman kujera. Mami ta fito ta ce, "Ka samo?" Ya ce, "Eh, na samu." Wani sabon ringing ya ji a aljihunsa, lokaci ɗaya ya tuna wayar mutanen ɗazu da ya ciro, sannan ya picking call ɗin ya kai kunne tare da sallama. Bayan sun gaisa normal, Junaid ya ce, "Ku yi haƙuri, ɗazu kun manta wayar ku a pharmacy. Na fito kuma na ga ka wuce, ina ta jiran kira tun safe ba a kira ba." Daga ɗaya ɓangaren mutumin ya ce, "Eh, ban lura ba ne da wuri wallahi, na gode sosai. But na yi trying kawai saboda contact ɗina." Junaid ya murmushi ya ce, "A ina za mu haɗu sai ka amshi wayar?" Mutumin ya ce, "Yanzu dai muna asibiti da madam, but alhamdulillah da sauƙi. Insha Allah gobe da safe za mu koma Abuja, a can muke zama. So da haka so karka ban san ina zan faɗa min ba, ka faɗa min inda kake." Junaid ya ce, "Ayya, to shikenan, zan yi ƙoƙari na kawo ma wayar gobe insha Allah." Nan suka yi sallama, mutumin ya ƙara masa godiya. Hidaya ta ce, "To me yasa ka ɗauke min apples ɗina?" Ya saci kallon mami da ta juya ta koma ciki, sannan ya miƙe ya koma inda take ya ce, "Ban sani ba." Ta ce, "To kai ma ba ruwana da kai." Junaid ya ja hancinta ya ce, "Ni da wa?" Ta ce, "Kai da wannan mana, ni ban ma san sunan shi ba, kai sai ka dinga tsokana ta, shi kuma ya dinga buge min hannu yana mun faɗa." Fitowar mami ya sa Junaid ya miƙe ya ce, "Mami, sai da safe zan wuce." Mami ta ce, "Ka ci abinci, ka ci abinci ai?" Ya ce, "Eh, na ci." Mami ta ce, "To Allah ya tashe mu lafiya." Kofa ya nufa, Hidaya ta ce, "Mami, ina za shi?" Mami ta ce, "Zai wuce gida." Hidaya ta ce, "Mami, me yasa ba zai tsaya a nan da mu ba?" Mami ta murmushi ta ce, "Ai zai dawo." Hidaya ta ce, "Ni ina son ya tsaya a nan." Junaid ya kalle ta daga bakin ƙofar da yake tsaye, ya buɗe ƙofar ya fita. Da asuba aka tashi da ruwa sosai, wajen 6:30 mami na falanta aka kwankwasa ƙofa. Mikewa ta yi ta buɗe ƙofar. Shirin mai ƙasa da kansa ya ce, "Na kwana?" Ta ce, "Lafiya lau." Ya ce, "Za mu yi karatu ne." Juyawa mami ta yi ta wuce ɗaki. Hidaya na ta bacci tun bayan da ta tada ta jin sallar asuba. Mami ta tada ta ta sa mata hijabi saboda garin ya yi sanyi sosai, suka fito. A sannan Shirin na tsaye a bakin ƙofar. Mami ta mika masa ita, ya kama hannunta suka fito falon, ya kulle mata ƙofar ta. Hidaya dai a har sannan idanta a lumshe yake tana bin sa. Da sauri ta buɗe idanuwanta jin ta ci karo da sofa a falo. Ko tsayawa Shirin bai yi ba har ya isa do study area ɗin Abba, yana riƙe da hannunta ya zauna da ita nan ƙasa. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Shine ka buge ni da kujera?" Ya ce, "Kin san Allah, idan kina min magana a gidan nan sai na fasa miki baki wata rana. Ba ni da wani alaka da ke, to ya kamata ki daina min magana, in ba haka ba sai na ji miki mummunan ciwo." Yana jin yadda tana jin yadda yake magana ya sa Hidaya ta shiru, bata dai ce komai ba. Gaba ɗaya ta ga kamar da gaske yake. Fuska a ɗaure ya ce, "Sai na ce ki fara karatun?" A hankali ta fara karatu suran da take, yana ta danna wayarsa har ta kai inda ta tsaya shekaran jiya, ta ce, "Na gama." Sai bayan kusan minti 5 ya ajiye wayar hannunsa sannan ya ɗora daga inda ta tsaya. Yana da ƙira'a mai daɗi kamar wani balarabe. Bai tsaya ba sai da ya sauke suran gaba ɗaya sannan ya ɗaga kai yana kallonta. Baccinta take hankali kwance bayan ta jirginar da kanta akan kafaɗar kujera. Ya dinga kallonta sannan ya kalli agogon da ke nuna ƙarfe 7 ya miƙe. Falo ya wuce ya ga Rabi'a sanye da school uniform ya ce, "Je ki da wannan yarinyar ki kai ta ciki." Bai jira cewar ta baya ya wuce zuwa ɗakinsa bana kallon mami ya ce, "Kin ga Rahina, na sani. Na san cewa tabbas akwai abin da kike kullawa." Ta girgiza kai ta ce, "Amma barista, ba mu yi da kai zan ajiye aiki ba."
Ba mu yaka da kai ba, ni kuma aikina ya zama min jikina, wani ɓangare ne na jikina. Ina son aikina ko ba komai, ina taimakon waɗanda ba su da gata, don haka gaskiya ba ni da kai ba. Tun da har na iya kula da nawa yaran still ina aiki har na aurar da ɗaya, zan iya kula da Hidaya da kuma sauran aikina, don haka ka ƙyale ni. Kafin ƙarfe 3 zan dinga dawowa gida. Abba ya kasa cewa komai, can ya jinjina kai ya ce, "To shikenan Rahina, ba zan takura ki ba. Na yadda ki ci gaba da aikinki." Tana kallon sa ta ce, "Na gode." An jima matar da za ta dinga kula da Hidaya lokacin da bana nan za ta iso. A sati a wata za a dinga biyan ta 20,000. Zan biya ka. Ya ce, "Kar ki damu, ni zan biya." Ta ce, "A'a, na sa a raina ni zan biya. Don haka aikina ne, don haka kar ka damu." Ya ce, "To shi kenan, kin san matar da za a kawo ɗin?" Mami ta ce, "Eh." "Eh to ban san ta ba, garin su ɗaya dai da wata ‘yar uwata Shamsiya, ta ce mun tana da mutunci, za ta iya." Abu ya ce, "Shikenan, Allah ya mana jagora." Ta ce, "Amin." Dan murmushi ya yi, sai yanzu so yanzu dai tare za mu dinga fita da safe? Dariya ta yi ta ce, "A'a, ƙarfe 10 ni zan dinga fita, sai na yi ma Hidaya duk abin da ya kamata, ido kawai mai aikin za ta sa mata har in dawo." Abba ya ce, "To shikenan." Ƙarfe 10 saura matar da mami take jira ta iso gidan bayan an mata kwatance ta waya. Mami ta fito main falo. Matar da ba za ta wuce shekara 30 ba ta sauka ƙasa ta gaishe ta. Mami ta ce, "Sannu da zuwa, hanya?" Matar ta ce, "Alhamdulillah hajiya." Mami ta ce, "A sunanki?" Matar ta ce, "Sunana Karime." "To Karime, aikinki ba wani da yawa ba ne, amma yana buƙatar saka ido da kula." Karima ta ce, "Duk an koro min hajiya, kuma insha Allah zan iya, har ma da aikin gida idan akwai duk zan yi, babu damuwa." Mami ta ce, "To alhamdulillah, yanzu dai mu je nuna maki inda za ki ajiye kayanki." Karima ta miƙe da sauri ta ɗau Ghana must go ɗinta ta bi bayan mami ɗakin masu aiki. Mami ta kai ta. Mai aikin mami da ke zaune a ɗakin ta gaida mami, mami ta amsa, sannan ta sa Karime ta ajiye kayanta suka fita. Mami ta kai Karime falonta nan da ɓangaren ta. "Ba na son ku wuce nan ke da ita, in dai tana buƙatar wani abu na ci, ki bar ta ita kaɗai, ki tafi kicin ki nema mata. Zan nuna miki kicin ɗin da inda komai ke ajiye. Tsakaninki da Allah nake son ki kula min da yarinya ta, ba ba'inci." Karime ta ce, "Kai hajiya, ai ɗa na kowa ne, za ki same ni mai riƙe ta da gaskiya insha Allah." Mami ta ce, "To masha Allah, ki tafi can ɗakin naku wacce kika samu a ciki ɗazu ta nuna miki inda za ki ajiye kayan ki sannan ki dawo." Karima ta miƙe ta nufi ƙofa ta ce, "To hajiya." Mami ta zauna saman kujera don ta yi deciding yau ba za ta fita ba, za ta yi monitoring ɗin yadda Karime za ta kula da ita. Junaid shi kuma ya miƙe daga zaunen da yake ya ce, "To mami, ni ban san size ɗin sweater ɗin da zan siyo mata ba, kuma wani irin takalmi kenan?" Mami ta ce, "To kai makaho ne? Ka kalle ta mana kafin ka tafi." Ya dai shiru bai ce komai ba, can ya nufi ƙofa, murya can ƙasa ya ce, "Sai na dawo." Har zai fita ta ce, "To ka tafi da ita, kar ka je ka siyo wanda ba zai yi mata ba, har takalman ma a gwada mata. Ka siyo ma Farida ma takalma guda biyu da sweater." Ya juyo ya ce, "To mami." Ta kalli Karime da ke zaune ƙasa ta ce, "Ki duba ɗaki ki ɗauko hijab ɗinta da takalmi, za su fita. Ai na nuna miki inda suke." Karima ta ce, "To hajiya." Da sauri ta shige ɗakin mami. Hidaya da ke zaune gefen mami ta washe fararen haƙoranta jin za a fita da ita. Mami na lura da ita ta girgiza kai ta ɗanyi murmushi. Shi kansa Junaid kallonta yake. Karime da ta fito da sauri ta sa ma Hidaya hijab ɗinta da takalmi. Mami ta miƙe za ta shiga ɗaki don ɗauko turare ta sa mata. Karime ta ɗauke kwaf ɗin da Hidaya ta sha cornflakes ta fita za ta kai kicin ɗin da mami ta nuna mata. A falo ta tadda mami zaune tana kallon TV, duk gaba ɗaya bata ma san abin da ake a tibin ba. Kwarjini momi kaɗai ya isa ya sa a gane ita matar gidan ce. Karime ta ɗan duka ta ce, "Sannu da hutawa hajiya." Momi na kallonta da ƙile ta ce, "Yawa, ke ce sabuwar mai aikin da ta zo yau?" Karima ta ce, "Eh, ni ce."
Momi ta ɗan saki fuska ta ce, "Sannu da zuwa, daga wani garin kika zo?" Ta ce, "Daga Kano na zuwa jiya. A can Mariri iyayena suke." Momi ta ce, "Masha Allah, ai na san Mariri." Karima ta ce, "Allah sarki." Momi ta ce, "To kin ci abinci kuwa?" Karima ta ce, "Na ci wallahi hajiya." Momi ta ce, "To ki saki jikinki kin ji, ko me yake buƙata ki zo ki same ni." Karima ta ƙara duka har ƙasa ta ce, "Insha Allah hajiya, na gode sosai da sosai, Allah ya ƙara girma." Momi na murmushi ta ce, "Amin." Karima ta miƙe ta wuce kicin, Momi ta bi ta da kallo. Ba ɗau lokaci ba sai ga Junaid ya fito riƙe da Hidaya. Junaid ya gaida Momi da fara'a sosai, ta amsa ta ce, "Sannu Junaid, za ku fita ne?" Ya ce, "Eh, za mu je mu dawo." Momi ta ce, "Ke ‘yar fara ba gaisuwa?" Hidaya dai ta shiru. Junaid ya duka daidai fuskar ta ya ce, "Ba za ki gaida ita ba?" Hankali ta ce, "Ina kwana?" Momi ta yi dariya ta ce, "Ina wuni dai za ki ce baby." Hidaya ta ce, "Ina yini?" Momi ta ce, "Lafiya lau, zan gyara miki hijabin." Junaidu riƙe da Hidaya ya kai ta har gaban Momi. Momi ta gyara mata hijab ɗin tana ƙara goge mata bakinta ta ce, "Me kika ci haka?" A hankali Hidaya ta ce, "Complex mami ta bani." Momi ta ce, "A lallai ga alama, to sai kun dawo." Junaid ya ce, "Insha Allah." Yana riƙe da hannun Hidaya suka nufi ƙofa. Momi ta bi su da kallo har suka fita falon, sannan ta sauke ajiyar zuciya tana jijjiga kafa. Anguwa ce ta manyan mutane da suka yi fice aka kuma san su a ƙasa. Junaid ya shiga. A hankali yake direbin, lokaci-lokaci yake kallon Hidaya da ke gefen shi zaune ta jinginar da kanta da glass ɗin motar, idonta a waje kamar dai mai gani. Junaid ya ce, "Gaya min me yake gani?" Ta juyo zuwa inda take jiyo muryarsa, a hankali ta ce, "Duhu." Shiru Junaid ya yi yana direbin hankali, can ya kamo hannunta ɗaya, murya can ƙasa ya ce, "Wata kala?" Ta waro ido ta ce, "Kawai dai baka." Bai kuma cewa komai ba ya fakin daidai wani gida da yake tunanin gidan da yake nema ne saboda lambar da ya gani daga gefen gate ɗin gidan. Dialing ɗin lambar da ke call logs ɗin sa ba ɗau lokaci ba aka ɗaga, ya ce, "Gani a ƙofar gidan, idan ban yi mistake ba." Ajiye wayar bayan an sanar masa zuwa, Hidaya ta ce, "Ina muka zo?" Ya ce, "Wani waje." Ta shiru kamar mai son gane ma'anar wani waje da ya faɗa da Turanci. Murmushi ya ce, "E." Bude gate ɗin da aka yi sa ya kalli gate ɗin ta cikin tinted glass ɗin shi. Mutumin jiya ne ya fito daga gate ɗin. Junaid ya buɗe motarsa yana kallon Hidaya ya ce, "Ki jira ni da yanzu." Ta ɓata fuska ta ce, "No please, ka tafi da ni." Ya ce, "Yanzu zan dawo, ba wani waje zani mai nisa ba." Ganin kiris ya rage ta fara kuka ya ɗau wayarsa ya ce, "To riƙe min." Daga haka ya fita daga motar ya kulle ya nufi gun mutumin da ke tsaye. Gaisawa suka yi, mutumin ya ce, "Fatan dai ba mu takura maka ba, mu ma an yi delaying ɗin fito jirginmu ne shi yasa." Junaid na miƙa masa wayarsa ya ce, "Ba haka ba ne." Mutumin ya amsa ya ce, "Na gode, ai sunana Ahmad." Junaid ya ce, "Ni kuma Junaid sunana." Alhaji Ahmad ya ce, "Na gode ƙwarai Junaid." Ya murmushi ya ce, "Babu damuwa, ni zan koma." Alhaji Ahmad ya ce, "To Allah ya kiyaye, ga lambar ka. Da lambar ka ka kira ni?" Junaid ya ce, "Eh." Alhaji Ahmad ya ce, "To masha Allah, zan yi saving." Daga haka Junaid ya koma motarsa ya tada. Alhaji Ahmad dai na tsaye har ya riba ya wuce ƙarfe 6 saura. Junaid ya koma gida tare da Hidaya. Bayan ya siya musu rigunan sanyi da takalma ita da Farida. Mami ta ɗauko eye drop da ya siyo jiya. Bayan ta kai kayan ɗaki ta ce, "Barista ya ce idan ka zo sai ka gaya min yadda za a yi da wannan." Junaid ya amshi ledar maganin ya fito da su guda biyu ya ce, "Wannan idan za ta yi bacci da daddare za a sa mata two drop kawai a kowane ido, shi kuma wannan idan ta tashi da safe shi ma za a sa mata, kar a tsallake ko da rana guda ɗaya." Mami ta ce, "To shi kenan, Allah ya sa a dace. Su kuma maganin me?" Ya ce, "To ana sa rai dai gaba ɗaya da taimakon su idan an zo yin operation ɗin idon ba za a samu matsala ba idan Allah ya yarda." Mami ta ce, "To Allah ya sa." Mami ta ce, "Babu wani wanda za ta dinga sha?" Ya ce, "A'a, sai dai in bincika." Ta ce, "To shi kenan." Mikewa ya ce, "Ni zan koma." Mami ta ce, "Ba za ka jira ka ci abinci ba?" Ya ce, "A'a, zan wuce." Ta ce, "To shi kenan, sai gobe."
Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.